Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma like. Ta haka ne za mu dinga samun ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin labarinmu a koda yaushe. Yanzu za mu shiga cikin kanun labarin. Wasu mutane da ba a san ko su waye ba sun kutsa gidan wani mutum mai suna Abubakar Idris, mai shekaru 65 a duniya, da ke unguwar Kurna, tare da daddatsa shi da adda har sai da rai ya yi halinsa. Lamarin dai ya faru ne a daren jiya. Ɗan uwan mamacin mai suna Ɗahiru Goma ya shaidawa Freedom Radio cewa mutanen ba su ɗauki komai a gidan ba, ya kuma ce jim kaɗan bayan kisan nasa ne suka garzaya da shi asibiti, amma kafin su kai rai ya yi halinsa. Ɗahiru ya ƙara da cewa suna shigowa gidan suka tarar da shi yana alwala, kafin ya tayar da sallah suka hau sassara shi. Sun yi masa gunduwa-gunduwa, sun yi masa rauni ba adadi. Mun je kemis suka ce sai dai mu tafi da shi asibitin Murtala. Mun tafi, amma kafin mu kai asibitin rai ya yi halinsa. Duk ƙoƙarin jin ta bakin hukumar 'yan sanda a kan batun, amma hakan ya ci tura. Har yanzu dai ana nan ana ci gaba da binciken wannan lamari. Ƙarshen labarin kenan, za mu sanar da ku ci gaban insha Allahu idan mun samu ci gaban gaskiyar wannan labarin. Mun gode, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da kuma like domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai.